Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na Hausa daga Jamhuriyar Nijar. A labaran na yau za ku ji cewa Gidauniyar Ceton Ƙasa tana ci gaba da samun taimako nan da can daga ɗaiɗaikun mutane ya zuwa ƙungiyoyi. Inda za ku ji cewa ƙungiyoyi daban-daban sun kawo nasu tallafin. Mun samu cewa Madam Musa Halimatu sun kawo tallafi na ƙungiyarsu Debeyara ga ƙungiyar Gidauniyar Ceton Ƙasa domin tallafawa ƙasa gabaki ɗaya. Ta ce sun kawo tallafin nan ne domin cewa ba idan rikici ko wani bala'i ya faru a ƙasa, babu wanda yake samu sai su mata da yara ƙanana. Wannan dalilin ya sa suka zo su ma a yi da su domin taimakon ƙasa, sabida irin waɗannan abubuwa da suke faruwa na iftila'i ko wani abu in ya faru, yara da mata su ne wanda suka fi shan wuya a cikin irin waɗannan lamura. Sannan kuma dai haka nan an samu kuma wani marubuci da ya kawo nasu tallafin shi ma, Malam Isa Mubarak. Ya kasance marubuci ne, sai ya duba ya gani cewa shi ma ta wata hanya zai taimaki wannan ƙungiya ta ceton ƙasa. Ya yi rubutu kamar littattafai guda biyu domin tallafi ga yaran ƙasar ta yadda za su ciyar da ƙasar gaba. Ya duba cewa shin me ya kamata su karanta domin ciyar da ƙasan gaba? Ya ce hakan zai taimaka ta fannin ƙere-ƙere da samar da ayyukan yi. Domin tun tashin farko ya kamata yaro ya san ina ya dosa, ina zai je, mene zai yi a yayin da ya gama karatunsa. Ya kawo bayanin cewa dukkanin ƙasashen da suka ci gaba ta haka suka ci gaba, ta inda kowane yaro ya taso zai ci gaba, zai fara yin karatu, to an san wani turba za a ɗaura shi domin ci gaban ƙasan shi da yankin shi da ci gaban shi karan kanshi. Ya ce sau da yawa a cikin wannan zamanin sai bayan mutum ya gama karatu sai ya fara tunanin mene ne zai yi. A wannan ya ce to babu asalin manufa kenan ta wannan gudanar da karatun, don haka ya kawo nashi gudunmuwan ta hanyar da za a gyara waɗannan matsaloli don a ciyar da ƙasar gaba. Haka nan kuma an samu wani mawaƙi shi ma da ya duba ta hanyar da zai iya ba ƙasarsa gudunmuwa da kuma wannan ƙungiya ta Gidauniyar Ceton Ƙasa, inda ya rera waƙa ga Shugaba Janar Muhammad Abdurrahman Tchiani. Salisu Arzuka ya ce ya rubuta wannan waƙan ne ga babansa Janar Muhammad Abdurrahman Tchiani, wato shugaban mulkin sojan ƙasar. Ya bayyana cewa shi ba mawaƙi ba ne, amma Allah ya ba shi baiwa ta waƙa, don haka ya gani shi ta wata hanya zai taimaka wa ƙasar tashi, shi ne ta hanyar rera waƙa da zai ƙara musu ƙwarin gwiwa wurin gudanar musu da mulkin adalci.